Yunƙurin samarwa matasan jihar Kebbi hanyar dogaro ga kai a fannin sana'o'i daban-daban, matar gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasare Nasir Idris, ta gudanar da bikin yaye ɗalibai 1,247 a faɗin jihar. Ɗaliban, waɗanda suka shafe tsawon lokaci wurin koyon sana'o'i kala-kala kamar irin su ɗinkin tela, koyon na'ura mai ƙwaƙwalwa, ɗinkin takalma da kuma jakunkuna, kwalliyar mata, haɗi da kayan soye-soye. An dai gudanar da taron yaye ɗaliban ne a ma'aikatar mata da ke ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi da ke jihar Kebbi, arewa maso yammacin Najeriya. Bukin yaye ɗaliban dai ya shiga cikin tsarin jadawalin ayyukan alherin da gwamna Comrade Dr. Nasir Idris ya yi a cikin kwanaki 100. Da yake jawabi a wajen taron, kwamishinan ma'aikatar matasa da kuma wasanni, Alhaji Nura Bala Fingilla, ya ce gwamnatin a shirye take da ta ƙara baiwa matasa dama da kuma gudunmuwar samun 'yancin dogaro ga kai.
Kasancewa mai girma Dr. Nasir Idris Ƙauran Abdullahi Gwandu ya cika kwana 100 a bisa wannan karagar mulki, kuma a yau ne mamanmu, uwan marayu, uwar zawarawa, uwan matasa, kuma ta buɗe muna wannan tallafi da yake ɗaya ne daga cikin ayyukanta. Ba zan so in je da yawa ba, ina son in yi albishir ga 'yan uwanmu zawarawa. Insha Allah ba da daɗewa ba mun shirya da auren zawarawa a Kebbi State a ƙarƙashin jagorancin mamanmu.
Shugabar matan da suka koyi sana'o'in, Hajiya Sa'adatu, ta yi godiya ga matar gwamna a bisa namijin ƙoƙarin da ta yi na ɗaukar nauyin matasan.
Na su ga cewa sun ingantar da rayuwar mata a jihar Kebbi, na koya musu sana'o'i wanda zai zama dogaro a kai gare su, ba tare da sun je suna aikata wasu laihuka kala-kala.
Ita ma dai kwamishiniyar ma'aikatar mata, Hajiya Halima Hassan Kamba, ta yi nata tsokaci tare da cewa.
Kebbi, uwar gidan mai girma gwamnan jihar Kebbi, ta shirya domin ta tallafa ma mata da matasa mutum 1,276 da abubuwa na sana'a daban-daban domin dogaro ga kai, domin ta tallafa musu a matsayinsu na dogaro ga kai, su dogara ga kansu, su yi sana'o'i, don kamar yadda kuka sani, arzita mace ya kasance arzita al'umma. Idan mace ta samu dogaro ga kai, mijinta zai amfana, iyanta za su amfana, gidanta zai amfana, kuma al'umma za su amfana.
Kazalika, kwamishinan ma'aikatar jin ƙai da kuma ƙarfafa ma mutane, Alhaji Hamidu Jarkuka, ya bayyana cewar ma'aikatar za ta yi huɓɓasar kawo ma al'ummar jihar Kebbi sauƙi domin ƙara samun sassaucin yanayin da ake ciki na yunwa da kuma raɗaɗin talauci.
Ma'aikatar jin ƙai da walwala da ainihin tallafa ma al'umma, wadda nake kwamishina a kanta, insha Allahu ta'ala tsare-tsare na nan zuwa yadda za a taimaka ma manya da ƙanana da yara da gajiyayyu da tsofaffi da masu ainihin nakasa, da kowa zai shigo cikin wannan jin kai. Ƙarƙashin wannan, insha Allah ta'ala, ba daɗewa ba za a buɗa kuma wannan foundation a ƙarƙashin ofis ɗina. Insha Allah ta'ala za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da mun ba da gudunmawa bila adadin.
Madina Sani Udu na daga cikin waɗanda suka samu ribantar gajiyar kayan sana'o'in. Madina ta yi bayanin godiya tare da ƙarin haske kamar haka.
Godiya da wannan tallafi da za a yi ma 'yan uwanmu da duk sauran taimakon da ake yi, muna godiya ƙwarai sosai. Kamar yadda muka sani duka, kasuwanci yana da amfani sosai har dai ga 'yan uwanmu mata. Yana da kyau ya zamanto cewa mace da kowa ma dai yana da abin da yake yi ma kanshi. Taimakon da kuke yi, muna muku godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Kamin kammala taron, uwar gidan gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasare, ta yi kira ga waɗanda suka samu kammala horon da su guji sayar da kayan da aka ba su. Ta ce an ba su kayan ne da zimmar hanyar samun jarin sana'o'in da suka koya a fannoni daban-daban.
A cikin wata 9 mun koyar da mutum 1,100 da wani abu sama hakan ga. To, insha Allahu kuma dukansu waɗanda suka koyi waɗannan sana'o'i za su samu abin da suka koyi sana'o'i.
Wanda ya koyi tela za a bashi tela da izinin Allah. Wanda ya koyi kwamfuta za a bashi kwamfuta da izinin Allah. Wanda ya koyi shoemaker shi ma za a bashi abin da zai yi na harkar takalma. Waɗanda suka koyi kayan harkar fulawa su ma za a ba su fulawa, catering kenan. Sai waɗanda suka koyi make up, kwalliya, su ma za a ba su kayan kwalliya. Ina kira ga 'yan uwana waɗanda za su amfana da waɗannan kayayyaki, musamman ma masu ɗinkin tela, don Allah su yi ƙoƙari su yi amfani da abubuwan da aka ba su.
Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, labaran IMS daga jihar Kebbi a Najeriya.